Tsara wannan zaman da su waɗanda suka aka gayyato su, profesa suka taso da yan uwa da suka taso da gurare daban-daban, aka zo aka yi wannan zaman, aka tunatar da juna abin da ya kamata a yi. Ko ina a prof ya riga ya taɓo, kuma mai shi kanshi shugaban zama ya faɗi duk abin da ya kamata a yi. Shi dai abin da ba a samu duka ba, bai kamata a ce an bar abin da ba za a samu mafi yawancin shi ba, ba za a bar duka ba. Kowane irin tsari muke ciki, ko Fir'auna yake shugabanci, in dai musulmi sun san ciwon kansu, sun fahimci addinin su, tabbas su ma za su suna da role ɗin da za su yi playing a cikin rayuwarsu dai ba za su bari addinin su ya farkwace ba. To kuma sannan an faɗi wani ciwo babba lokacin da aka ce baka da sana'a kuma kana son kai rayuwa, kai ba kai kama da mutanen 'yan duniya ba wanda suka miƙe suna neman duniyan ba ƙaƙƙautawa. Kai ba kai kama da mutanen magabata ba wanda suka nemi lahiran babu ƙaƙƙautawa, kuma amma kana son ka ci rabon mutum biyu a aljanna da kai nan kuma da kai. To kaga ba mai yaudari fiye da wanda ya yaudari kanshi. Wannan shine gaskiyan al'amarin mu. Yawan mu ko yawan kaji ne, muna da abubuwan da za mu iya yi a ko ina. Mun yi maganganun nan, an yi da shugabanni yan duk masu da'awan sunna manyan, duk an riga an tattauna, an nuna hanyoyi iri-iri da shawarwari iri-iri, sai an zauna an ce za a yi in Allah da kuma iyakacin ta nan gurin. Kuma kamar yadda aka faɗa, an saki route ɗin nan can tushen abubuwa, mun bar komai. Ƙungiyoyin ɓanna da kiristanci sun shiga can gindin tushen magani a ƙauyuka da garuruwan da ko'ina. Mun koma kawai a sama, sai dai kawai ana jin a cikin gidan rediyo, sai dai a ji masu social media, sai dai ba aikin magana ta fi aikin yawa. Wannan an dai da wannan matsala, to sai dai kowa ya jira ya tashi, kuma da yake Allah zai iya ma kowa hisabi shi kaɗai, ba sai ya haɗa shi da wani ba. Ko da muna zaunan nan a zaman da muke ciki, gashi muna manna da juna, ba ma kabari ba, amma abin da ke cikin zuciyar malam daban, nawa daban, wani ya fi wani ɗanɗanawa, wani ya fi jin sauƙi fiye da wani. To shi kenan, duk abin da ya kulla kowa yake ganin zai iya yi, in an dai tafi da wannan halin da muke ciki, hatta ciwon mu na mugunta, na hasada, na kiyayya, na waye kai na waye, wannan duk wannan ya faru ne saboda baka da aikin yi. Wanda yake da aikin da ke gaban shi ba sai ma abu ya faru a makwacin sai an gaya mai, wallahi bai da lokacin wani. Dama da muke da ita, babu wani mutum a duniya da yake da wannan dama da muke ita. Wannan mangarin da muke yi, duk ƙasashen da ake ƙasashen musulmi ne, ba inda zaka je a matsayin ka na malami ka faɗi yadda kake so in banda a Najeriya. Amma ga dama duk kowace iri da ka samu. Kulli yau ina maimaita, duk wanda ya san ina faɗa, na ce wallahi ni dai a imani na, in dai ina da naira 20,000 a Najeriya, to zan koyi kuɗi. Domin zan yi sana'a, domin an goma zan sayar da shayi ko indomi ko waɗansu abubuwa ko itace ko gawayi, kuma wallahi za a saya. Tun da kasuwa ce mai girma, kuma ba zan ɗebo matsalar tafi ƙarfi na ba, daidai da ni zan ɗauko ta. Kuma wani zai zo ne dan mai zo ya gani a ce ai professor, ai liman ne, ai kaza ne, zo mu je. Ba za ka zauna mu abinci ba sai in za ka sai kayana, kuma zan gyara shi. Kasuwan nan da mutumin da ke shagalin ku yake cin abincin shagalin ku plate ɗaya a 1,000 da wani abu, da mai zuwa yana cin ya kamala na naira 300, na naira 50, da mai zuwa mai cin na irin kes kes ɗin nan na naira 100 da kaza, duk ba kasuwa ɗaya ake sauwa ba ne. Ba wani ne ya fi wani wayo da iya gyara abubuwan ba yake cin riba fiye da wani. To mu yanzu a cikin mu, kamar yadda malam ya faɗa, wani annabin ne tun daga Allah ya turo Annabi Adamu, ya turo sana'a tun daga zuwan Annabi Adamu. Shin ba ga Qur'ani ya gaya mana ba? Ba an ce sun yi ƙuri'a ba ne, wannan ya kawo kayan noma, wannan ya kawo kayan kiwo, gidan nawa ne? Ba gida ɗaya ba ne? Ƴaƴan waye? Ba gidan ba ƴaƴan annabin Adamu ba ne gaba ɗaya? Amma kuma tun a wannan lokacin an ɗauki na wani, ba a ɗauki na wani ba, sana'a ɗaya suka yi. Kuma wa'innan sana'o'in noma da kiwo, har yau mun kai lokacin da muka ce ba mu da buƙatuwansu, ba mu da ƙasar noman, ba mu da ruwan, ba mu da dama ne. Amma mutum ya zauna ya kace kanshi dan kana kallon azzalumai suna zalunci, shugabanni suna ƙwace kuɗi, kai ma sai kana son ka ci kawai kai ma cikin sauƙi. Ka rabu da su masu zaluncin su, kai ka je ka nemo naka. In kana da wadatar zuci, menene baka da shi? Me ruwanka? Wa ka taɓa ganin ya shiga neman kuɗi ya ce ya ƙoshi? Amma mai wadatar zuci, Imam Shafi yana cewa idza ma kunta za qalbin qanu'in fa anta wa malikud dunya sawa'u. In kana da wadatar zucinka da wanda ya mallaki duniya da kai da shi daidai kuke. Shi yana da komai, baya bukatan komai, kai kuma kana da wadatar zucinka baka bukatan kayan shi. To me zai yi da kai in baya zama abokinka ba? Amma tun da yake yadda muke so kenan, minti 5 aka bani, ya ina jin ya kai ko ma dai bai kai ba, ni na kai ina zan tsaya dai Allah.